Zage-zage da cin mutunci yanda yayi yawa a cikin midiya, sai dai Allah ka shiryi matasanmu. Daga abu ya faru, an kafe hoton mutum, a ƙare mai zagi ta uwa ta uba. Zagin tsaman nama, wani zagin in kina jin shi a midiya sai ki rasa, to wai ni wannan zagin waya aka ji shekarun nan ma baka taba jin shi ba sai a midiyan nan. Wallahi yanda kika san rubuta musu littafi ake na zagi da cin mutunci. An samu da yawa matasa wanda suka yi fice a iya rashin mutunci da cin mutunci, kuma da wannan suka yi suna a midiya, kuma ana bin su, kuma a yi musu liking, a tara musu likes da followers, ana bin su, ana comment, ana dariya. Wasu ana kuna yi kuna wuta, me suke cewa ne, kuna wuta muna bin ku da fetur ko? Eh, kina wuta, kana zagi, kana rashin mutunci, ana bin ka. Kana wargi a wasu, kana cin zarafin wasu al'umma, ana bin ka. Ka samu mutane bi a'yanihim, ka dinga ambaton su, kana zagin su, kana cin mutuncin su, wa'inda suke da damuwa da waɗannan mutanen suna ganin kayi daidai. Da Allah, da kafin social media ɗin nan ko ana samun waɗannan abubuwan sai a ɗaiɗaiku, al'umma tana rayuwa cikin mutuntaka da mutunta juna. Amma yanzu saboda social media waɗannan abubuwan sun yi sauƙi. Yanzu ana so a yaga mutum, dandanan za a yaga shi, a ci mutuncin shi, a ci zarafin shi, a kira iyayen shi, a musu duk abin da za a musu a media, kuma a zauna lafiya. Saboda social media ta matso da nesa kusa.